Guda huɗu ya kamata ka yi ƙoƙari ka gyara shi lokacin da kake tare da budurwanka. Na farko, ya kamata ku gane cewa aikina maslaha nake kawowa tsakanin budurwa da saurayi, inda za ka fahimci mace ka zauna da ita lafiya, you understand? Ka fahimci yadda za ka zauna da ita, ka fahimci halittar mace, you understand? Abin da nake karantawa, abin da na karanta ne, kuma abin da nake for over 15 years, shekara 15 nake wannan aiki. Abin da na karanta ne, ina kawo maslaha tsakanin mace da namiji, yadda za ka fahimci mace. In baka fahimci mace ba, ba za ka iya zama da ita ba. Na farko shine, idan macen da kake nema ba ta girmama ka, ya kamata ka gyara wannan kafin ka aure ta. In ba haka ba, za ka yi aure amma cikin tunani, kullum kana cikin tunani, hankalinka yana cikin tashi, za ta rikita maka ƙwaƙwalwa. Girmamawa yana da muhimmanci a cikin rayuwar ɗa namiji. Idan mace ba ta girmama ɗa namiji, to ba ta son shi, you understand? Because sai mace tana girmama ka ne za ta so ka. Me girmamawa? Yi na yi, bari na bari. Idan mace tana jin maganarka, na farko, idan mace tana jin maganarka, you understand, ba zai zama dole duk abin da ka faɗi mace ta bi ba, amma tana biyayya, tana yi daidai gwargwado, maybe tana yin 70%, you understand, abubuwan da kake so tana maka 70%, 70% ba ta yi maka. Ka gane? To tana girmama ka, tana jin maganarka, amma ya zamana duk abin da ka faɗi ba ta bi, ba ta girmama ka, to akwai wanda take so. Duk lokacin da ka ga mace ba ta girmama ka, to tabbas akwai wanda take so. Idan mace ta rage girmama ka, to ta fara soyayya da wani, za ta rage girmama ka. Ya kamata ka san wannan, very important. So in mace ba ta girmama ka, ya ƙoƙari ka gane ya za ka dawo da girman ka. Zan gaya maka hanyoyi da yawa yanda za ka dawo da girman ka. Wannan na farko kenan. Na biyu shine, duk yarinyar da kuke tare da ita tana yawan maka ƙarya, komai maganan bakinta 90% ƙarya ne. To wannan macen da kake ganin ta nan, kar ka yarda da ita, because duk macen da take da yawan ƙarya kuma ƙaryanta ya fi gaskiyanta yawa, to za ta iya cutan ka, za ta iya yaudaran ka, za ta iya cin amanan ka. So ka yi ƙoƙari ka gyara wannan kafin ka aure ta, because gaskiya shi yake ɗaurewa, ƙarya baya ɗaurewa. Na uku shine, duk macen da take haɗa ka da tsohon saurayinta, ai tsohon saurayina ga abin da yake min, kai ba ka iya yin kaza. Tana ƙoƙarin ta ga cewa ka yi abin da ba za ka iya ba, ko bashi ka karɓa saboda ka birge ta, za ta ringa haɗa ka da tsohon saurayinta saboda ka ringa yin abu, kai kuma za ka ringa tunanin ko da ƙarya ne tsohon saurayinta baya mata wannan. Wani slogan ne, wani hanya ne, ko wani method, wani dabaru ne za ta ringa amfani da shi saboda tana so ka yi abin da take so, za ta ringa haɗa ka da tsohon saurayinta. Ita ka ce mata, ni ba tsohon saurayinki ba ne, kuma wannan magana ya zama na farko na ƙarshe, ba na son wannan abun da ya shafi wani, ba na maganan wani, kuma kar ki yarda ki haɗa ni da wani. Sunana Usman, kuma ni ba Abubakar ba ne. Don haka ba na so kina comparison, ba na so kina haɗa ni da wane, ni ba wane ba ne, shi ba ni ba ne. Ka kashe wannan abun tun da farko, in ba haka ba akwai matsala. Wannan na farko kenan. Na biyu, abin da nake so ka fahimta shine, yarinyar da take yawan ƙawaye, yawan ƙawaye ba alheri ba ne a gun mace. Duk lokacin da ka ga mace tana da yawan ƙawaye, wallahi ba alheri ba ne. Because yawan ƙawaye, kullum idan sun zauna za ta ringa ba su labarin abubuwan da kuke yi, soyayyanku. Ita kuma za ta ringa gaya musu, su kuma za su ringa ba ta negative advice, wato za su ringa ba ta shawara mara kyau. Shawarar nan za su ringa ba ta ba don komai ba ne saboda su rusa mata soyayyanta, za su rusa mata soyayyanta. Ita kuma ba ta sani ba, ita kuma a tunaninta za ta ringa gani kamar duk duniya ƙawayen nan sun fi son ta fiye da kowa. While wayannan ƙawayen su ne suke da hanyoyin rusa mata soyayyanta. Abokanan gaban mace, mace ne ‘yan uwanta. Mata a cikin kashi 100, 80% na shawararsu rushewa ne, rugujewa ne. So kar ka yarda da wannan. Na biyar shine, macen da take da maza, tana yawan mu'amala da maza. Ka yi ƙoƙari ka gyara wannan kafin ka aure ta. Idan ka bari, to ina tabbacin maka ba za ta daina ba. Ko da ta yi aure, za ta ga wannan abun ba wani abu ba ne, kuma ba ka isa ka hana ta ba. Allah sa mu dace, ku yi subscribing ɗin YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.